Now we're back on another episode of This Matter. What's up now, my G?
It's been a while, eh.
Baba.
Kwana biyu sun ce mun yi shiru.
To, baba.
Ba ta jin mu.
To, ya aka iya?
Wai babu abun faɗa ne, na ce musu abubuwan faɗan ne su yawa, ka rasa ma wanne za
Sun mana haka ne a wuya.
Sun yi choking ɗinmu.
Eh, sun yi choking.
Sun yi choking ɗinmu, amma we are back and better yanzu.
Sure.
Za su dinga ganin content back to back as usual because Matters no dey finish for Nigeria.
If at all, if at all. If at all. Every day na matter.
Every day na new matter.
Eh, but for the purpose of wannan video, man, ka gani? Gaskiya. Ma just ma just
To, wannan secondary school ka koma ba, back to school ne.
Eh, to, you know, so you see am.
Eh, What's the reason?
But you get why? Get why?
What's this now?
Because based on what we want discuss today, ba.
Yes.
I just guys give them these vibes today.
No, as you give them this vibe now, you need to tell them what are we discussing today.
Ka gane? If you are not a northerner, please, this video is not for you. But if you are the type of person that wants to get educated, that likes to come across educational
Contents, yes.
this is for you. It's for you because, Baba, I'm here to clear my people. My people dey fuck up. Who dey cast? When I say my people, I'm talking about northern Nigeria, to be precise. Sabida wannan ma maganin ma ba maganin turanci bane ba, ni turanci ne ma shigowa baki na, ban san me yasa ba, da language deficit ina damuna. Ka gane?
Message ɗin na Hausawa ne, gwara a tura musu.
Gwara zuwa musu da yaren nasu.
Okay, so what are you saying? What are you saying? Why are you clearing your people? Me ya faru ka fito clearly, publicly kake clearing mutanen?
In ka duba ka ga issues ɗin mu yanzu a Nigeria, who can you blame? Who are you going to blame for the majority of issues that we have today In Nigeria?
In Nigeria?
Let's be realistic.
I feel everyone is to be blamed, kawai.
Yes, everyone has their own share of blame, but if you look at where we come from, where we are, me and you, I think the only people I can blame today for where Nigeria is today is mutanen Arewa.
Mutanen Arewa. So mutanen Arewa are Solely to be blamed for da muka samu kanmu.
Mutanen Arewa. Mutanen Arewa. Not solely, but Majority of the Majority of the blame should come to us, and we should take responsibility.
Majorly.
And muna neman canji.
So why would you say that, coming from kai ɗan Arewa kuma kana zama a Arewa, mutanen ka ne mutanen Arewa, so why do you claim cewa mu ne ya kamata mu major share ɗin wannan ɗin?
Ka duba ka ga inda muke yanzu. When you talk about the state, when you look at the states that we are in today in Nigeria, and the reasons why we are here, and the people that have led us here, you cannot shy away from the fact that the Northerners have led us where we are today, especially in ka duba ma Arewa in general. Me aka yi ma Arewa? Tun da democracy ta zo Arewa, me Arewa, me ne ci gaban da zaka daki ƙirji yau ka ce yau Arewa ta ci gaba? Like from the start of democracy har zuwa yanzu. Kai, to narrow it down, situation ɗin yanzu, am yaushe ne, like how many months ago, August ne na aka fito aka yi protest.
End bad governance.
Me ne baka gani ba? Me ne baka ji ba akan wannan gwamnatin? Amma kuma in ka duba haka kuma mentality namu na 'yan mutanen Arewa, sai ga kamar to ai wancan kawai shayi ne. Wannan kawai kamar surutu ne, kamar an wuce wannan phase ɗin ne yanzu kuma kawai ana kan wani trend, an ƙara hawa kan wani trend. Saboda yaushe ne shugaban ƙasa ya zo Kaduna?
Mm.
Would you expect kaga wannan turnover ɗin, kaga wannan people ɗin su coming out for event ɗin shi? After what you've seen?
Why do you think bai da wannan crowd ɗin kenan, bai da support?
But after what you've seen, zaka expect a cikin wannan crowd ɗin akwai wanda yau idan Tinubu ya fito ya ce zai yi taro za su fito?
Eh to, wasu za su ce ai duk wanda suka fito ɗin supporters na APC ne, ba su suka yi protest.
So su fito a protest ba kenan.
Ba su
So ni ban yarda da wannan maganan ba. Ai a cikin wanda suka fito protest, kai ko ba dukansu ba, in ka duba ga wanda suka fito suka tarbi Tinubu a ran da ya zo, sai ka samu.
Dole akwai wanda suka fita protest. To ai kuma another annoying thing is, I was having this discussion da wani, sai yake cewa ai duka mutanen nan da suka fito siyan su aka yi, wai kuɗi aka ba su. So I was like, you are not making any point ai.
To ai mentality No, ya zaka ce that's a valid point. That is a reason.
No, that is not a point. Siyan su aka yi, to does that change the fact that su ne dai same people da suke wahala din?
That brings me to what I'm trying to get at. Wannan mentality ɗin na mutane. So wannan double standards ne. So duk abin da ke trending shi muke bi kenan. Saboda haka a lokacin ga abin da ke trending, protest ne ke trending, to yanzu an wuce wannan, yanzu abin da ke trending shine Tinubu ya zo za a fito.
So yanzu in za mu yarda cewa an biya su kuɗi ne suka fito for support na Tinubu, then we might as well believe cewa wasu ne suka yi sponsoring protest ɗin ma, biyan su aka yi kenan suka fito.
Ai tun ba yau ba mun san da wannan
Da that means our people don't have their Babu, ba su da hanyar da suke bi.
Ba integrity.
Duk inda ya zo kawai.
Kawai inda ya zo, duk inda aka wurga ku kawai nan za ku bi. Ku dai aka kamar awakai muke. Duk inda aka mana i za mu tafi, duk inda aka kora mu za mu bi.
Kamar wancan bidiyon, wani ya ce in taliyan ne ma da aka ba mu mun cinye ta ƙare.
To in har ya yarda cewa ta ƙare ɗin, bai koyi lesson ɗin shi ba kenan.
Ya karɓa taliyan.
So da ta ƙare.
In aka ƙaro mai.
In aka ƙaro mai yanzu taliyan zai ƙara karɓa ta ƙara ƙarewa, yanzu zai ƙara dawo yana maka gumun yana jiran ka.
To sannan let me take you back to maganar da kace for democracy babu abin da aka yi ma arewa. But I feel we have our own fair share na when it comes to governance. Tunda a democracy ɗin nan we had Buhari, ya yi 8 years ɗin shi. Before then we had Yar'Adua, though may soul rest in peace, Allah ya ɗauki ran shi. But amma we had our own fair share. Roughly za mu ce mun samu kusan 10 good years muna democracy ɗin.
Exactly.
So
Why we should take the blame and take responsibility, saboda we've had several opportunities to have things done. Ka gane, as a country and as As a region.
a region.
We had every opportunity.
And we did not do that.
We did not do that.
So ni kuma let me now build another fact. Shi yasa ni yanzu I'm a northerner, I'm Fulani, but in na ji mutum yana zagin Tinubu, wai ko Tinubu yana ma 'yan South South, South West wani abu, kallon shi kawai nake dariya. Hey, when you had your own fair share, what did you do? What did you do to your own?
Bai magana ba.
So you expect him to now come and act the same way your person acted?
That's the mentality. That's the Nigerian mentality.
I don't blame Tinubu for whatever he does to his people.
Because your people did the same thing.
My people had their own time and they didn't do anything to us. So you don't expect him to now act the way our people are acting. And in kuma maganan siyasan ake yi, I feel yes, we are suffering. But okay, this man, to be fair to him, yanzu is just 2 years in this system now. So wannan suffering ɗin da muke kai did not just start daga ran da Tinubu ya karɓi mulki shi ya fara.
It was there now. Shi ma ya ɗaura ne da kan nan shi.
I was watching an interview na governor of Kaduna State, Uba Sani, because yanzu ka san jin daɗi yake yi. Because Tinubu came to Kaduna, ya ga abubuwa, an buga billboards, an fito da mutane.
An buga PR ne.
So ko a speech in Tinubu, he commended him. Ya ce, "Uba Sani, the people of Kaduna, they like you and we are going to work with you." So he was talking about yanda ya je ya samu president farkon hawan shi mulki, because kuɗin da ake bawa Kaduna State allocation, he said about 7 billion or so, that DMO, Debt Management Office, suna cire about 4 billion na kuɗin bashin da ake bi na UN wanda Kaduna State suka karɓa, El-Rufai's administration. So what he was saying was they collected the debt, but they structured the system to be that ba za a fara biyan kuɗin bashin ba sai June 2023. That was after their government, Uba Sani's first month kenan. That was what he claimed. So he now had to go and meet Mr. President, ya yi pleading da shi, Mr. President da taimakon shi da son mutanen Kaduna ya taimaka, because according to him, kuɗin da za su samu after wannan debt ya fita will not even be able to pay salaries ma na state ɗin ma gaba ɗaya. Though kuma da aka zo Kaduna ai akwai wani interesting event da ya faru ai. Da president ke speech ai wani ya yi rushing ɗin shi ai.
Ah, kai.
Ah, baka gani ba?
I don't see am.
No, you need to go and watch that.
Ah.
Wani ya yi rushing
I couldn't care less about wannan visit.
But do you know what he said? Do you know what Tinubu said?
I know he cracked one kind joke.
He said, "Leave him alone. Leave him alone." So but though sun yi release report daga baya cewa shi wannan wanda ya rushing din nashi ba wani threat ba komai bane, shi supporter ne na APC, sannan kuma he has a mental background. Yana da ɗan taɓin hankali dama, an sani tun da aka haife shi.
Score ne.
Sannan ya shigo wurin an yi screening ɗin shi, ba wani makami, support ne da tsabar san Mr. President ya sa zai zo. So that's why Mr. President was like, "Leave him alone." Though, but I saw the fear in Mr. President's face. Irin look ɗin da ya juya ya kalla.
Is it time?
No, like his protocol really acted, really acted. But what I'm trying to drive at is, I feel our people are still yet to understand that these people we are worshiping ko muke bautawa gwamnati gwamnati wane wane, they are the same set of people. They are the same set of people.
It's just the game. Yanzu kamar someone like Tinubu yanzu, ni I give all kudos to him. I don't blame Tinubu when it comes to regionalization, wai ana magana region ko wani, no. Though he has his own bad policies.
A Nigerian politician, you have to give him.
Yeah.
You have to give A Nigerian politician.
He's a good politician. The previous government we had, how many times would things happen and ba za ka ji ya fito ba? But when the killings in Benue happened, he was there before he even came to Kaduna.
He was there at Makurdi, but he didn't go. He didn't go to town.
But he was He was there with the service chief, and I saw how he queried the service chiefs. So the chief of defense staff showed professionalism when he was talking to him. He committed that they were going to get the criminals. But the IG of police looked like a clown because the president was addressing him, but he was having a smile on his face. And he was like, "Why Why were there no arrests?"
I know. The families of the victims did not feel the presence of Mr. President because he did not visit them. He visited Benue, but he did not visit the families of the victims. So that visit no carry weight, bros, for right.
But I feel he carry weight. Your previous government think they do am. Your previous president, tell me, tell me.
You know, Because the previous government refused to do something and the current government did it, then that's not enough justification for you to give them kudos.
I'm not trying to justify. I'm just trying to clear the mind of those northerners who feel that Tinubu, they hate Tinubu because he's a Yoruba man. I'm trying to weigh their own person and this person they are claiming Bayarabe ne da sauransu. Ka gane?
Shi san kasan kamar da fara magana nake gaya muku, babban issue ɗin mu a arewa wanda nake tambayan, ka duba ka gani, major issue mu a arewa menene? Insecurity ne. Ka duba ka ga genesis ɗin insecurity na su waye suka kawo mana shi? Politicians, bro. Yes, I've said it. Politicians are responsible for the insecurity that is happening around Nigeria, and yanzu it has festered into something, it has grown into something else. Suka fara kawo mana Boko Haram. Boko Haram ba ku san me siyasa ne ta kawo shi. Ba wanda zai gaya maka otherwise. Opposition ta kawo shi. Wani siyasa ne.
But ni kuma I feel Boko Haram is an ideology that got fueled. Akwai merchants wanda su suna so su fuel insecurity and they now dwelled on that ideology.
Su waye merchants ɗin? Opposition ne. You might have foreign influence, that goes without saying, but the major players are godfathers and politicians. Su ne.
Ba ma lallai opposition ba fa.
Ba ai shine.
It can still be the government of the day because that's where the money goes out. That's where the money goes out.
Because it has become a billionaire industry yau.
Ni dai kawai what I will give Tinubu kudos is, even though he didn't go to Yelwata town na Benue ɗin, he went to Makurdi and he queried all of them. I saw the way he queried the governor. He told the governor that we voted you so that you can invite us to come and commission projects, not to come and commiserate with people or bury people. When he came to Kaduna kuma, what he saw was different. He applauded the governor. So here I feel we are having a government that, or an administration that knows how to play the game of politics.
But that goes without saying. Ba sai kai wannan magana ma, but me, my issue is with the people right now. It's with the people. Wannan issue yanzu ka duba ka gani. Kai, every day we wake up to killings around the north.
Of course.
But what have you and I done?
From the northeast to the northwest to now the north central.
Ne muke Kana jin ma mutane suna magana? Yes, maybe you and I are not affected. Like a lot of people are probably not affected. Ka gane, but majority of people around rural areas are being affected. Amma baka jin magana.
And funny enough now, a lot of people kuma feel like me and you are just talking for rubbish.
Baba, that's their own cup of tea. Ba ni da kai mun san me muke yi ai. Mun san me muke. So wannan double standard da muna ganin abu na faruwa da mu ba ma magana. Yanzu bari baka reference ga abin da ya faru a Edo. Ana cewa narrative na canzawa, ana cewa 'yan kudu sun kashe 'yan arewa da aka yi ca. Amma 'yan arewa na kashe 'yan arewa, me ake ce? In fact, killings din da ake yi ma da 'yan arewa tsakanin 'yan arewa ya fi wanda ake tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa ko da 'yan arewa da 'yan kudu. Can you compare it? Statistically, can you compare both? Mun ce maka bai faruwa ba. But amma ka duba gani yanzu, kai waye ne biggest enemy ɗinka? Ba baya ba kabila bane ba. Ba wani wanda ke wani can.
Who is my biggest enemy?
Dan uwanka ne. Is your brother Bahaushe da Bafulatani. Da su ne.
To amma yanzu now that you have cleared your people, sun gane laifinsu, What's your advice ko kuma meye kake tunani to what should your people do now to clear their image on
Allah sa. Let's start seeing things as black and white. This thing is black, let's call it black. It's white, it's white. Don't attach any sentiments. In har za mu iya muna kiran kan musulmai ne, amma a baki ne. Inda a cewa arewa ana musulunci ne da gaske, our issues won't be this much.
Ana practicing Because I believe Islam has paved a way da zaka
It would not be this much. It has made life easier for you.
Governance ɗin ma.
See, right and wrong, but you don't need anyone to tell you between right and wrong. Okay, as Musulmi yanzu you have a whole guide. After naka conscience ɗin, you have a whole guide on how to live your life. And I believe in ka bi wannan guide, life is going to be easy for you. But amma ba ma bi ai.
So
Son zuciya ne. Abubuwa da sun faru sai ga fara duba, a wannan musulmi ne, a wannan bayarabe ne, a wannan inyamuri ne. Well, these are even things are not even supposed to look out. Ka duba ka gani character mutum. Yanzu an zo za a yi zaɓe ne, sai ake cewa wannan ai ba ɗan garinmu ba ne, so automatically it disqualified it is. Ba ma ka so ka duba ka gani a'a capabilities a wannan aikin da ake yi ce muku zai iya yi, ba ka duba ka gani zai iya yin wannan
Ya yi. Ko kuma da ya taɓa yi ne ya yi.
Eh, ba ma ka san ka ji Son ka san wannan.
Me ne.
Tun dai ba Bahaushe ne kawai, a Inyamuri ne, a musulmi ne, a Christian kawai, automatically.
The same thing I'm saying about our people da suke yi segregating Tinubu kawai Bayarbe ne. So whatever he does, Bayarbe ne.
No, sai shi wannan Ni wannan bin ma san ji akan Tinubu, shi ma Tinubu ya amfani da the same conspi ya ci zaɓe, Muslims Muslim.
So that's the only way.
He backed on the same conspi.
But amma that's the only way he could win the election, because ya gaya muku cewa Emi Lokan, it's his turn. So you don't have And please wait.
For someone.
Tinubu was the governor of Lagos State from 99 to 2003. And since then, on a normal governors now, Normal governors now, either ya zama senator.
Been on the sidelines. No, he played the game.
Amma throughout those years, over 16 years, he didn't contest for anything.
He played
But when he knew it was his time, he told you that it is my time, and he
But what made him believe it was his time?
Because he knew it was his time.
Because he played the game.
He has played the game, and knew that this is his time.
And he has acquired some sort of power that kawai and nobody could beat him then.
Course.
And yau da muke maka maganan nan, there's nobody today a opposition da zai iya doke Tinubu. Kai, forget the status quo of rigging elections, vote buying. If elections were to be conducted today, free and fair, Tinubu stands a high chance of winning the election.
Because I don't see any opposition in the Everyone Because we are just coming up with coalitions and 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 Set of people.
There's nobody. There's nobody. Smoke, pure smoke. But no coalitions. The Same cabal.
That's my own problem. Those Same set of people that were once APC, were once PDP, are now coming to form a new party, ADA, after they tried SDP and all those stuff. So what I feel is mutanenmu ya kamata fa mu gane cewa these people, we are taking them there.
I
So we should make sure we hold them accountable.
Accountable. Abin da nake so mutanen su gane.
Let's hold them
In ka duba ga abin da ke cin ai yawanci za ga ce maka jahilci ne, rashin ilimi ko?
Of course.
Shine ba ya sun sa akwai wannan, but yau muna da wani abu ake ce ma mobile phone. Wannan mobile phone kana da access to internet. Wannan internet ɗin na information ne kace-kace a cikin shi.
Sai wanda ka
So yau ɗan arewa ya tashi ya duba ya makan shi nazari, ya duba ya gani me ne aka ce a doka aka ce kwamishinan ka zai maka, me ne aka ce maka
Majalisan ka zai maka.
Me ne aka ce maka kansala zai maka, me ne aka ce maka ɗan majalisa zai maka, me ne aka ce maka gwamna zai maka. Sai ka duba ka gani waɗanda suka hau suka yi da baya sun ba da wannan sun yi wannan aikin yansu yadda ya kamata.
Kai.
A'a, wanda suka fito suka ce suna son aikin, za su iya yin aikin? Shi ne fa abin da mutane suka kamata su duba fa.
Haka ya kamata ba, amma yanzu wa yake da kuɗi ake Wa zai ba biyu biyu ɗan ina ne?
Amma ba a duba wa ke da kuɗi.
Wa zai siya muku taliya? Wa zai raba muku atamfa da sabulu da kayan wanka?
Shi ne abin fa. Shi ne So mutane ya kamata su gane yanzu ba anan ake ba. In dai har muna son gyara ƙasar nan, muna son abubuwa su canza, let's make it difficult for wannan mutanen. See, it's so easy for them to finesse us saboda like playbook ɗin na nan, mun san shi, mun san me suke yi for the past how many years. Mun san playbook ɗin.
That's the same thing they do. That's they do.
Ba na mu not very difficult for them. Kawai sun zo kafin zo 18 kai baba sun yi finesse, baba ta shiga raga, shikenan.
Sannan two policies na Tinubu da ya yi wanda are very very good policies, but amma kuma aftermath ɗin kuma mu we don't feel it. Number one shine cire fuel subsidy. Wannan jarumta ne da dole he just had to do it.
A'a, to An cire ɗin ne?
Yeah, no, wait now, let me reach. He just had to do it and he did it. So but mu a matsayinmu na Nigerians ba mu yi feeling effect in cire subsidy Positively ba, sai dai negatively.
It's na masses.
Eh, an cire subsidy, kuɗin mai ya ƙaru. So mu, that's all we know. We don't care ko an cire ko ba a cire ba. Amma dai kuɗin da nake siyan mai da ya zira haka nake siya ba. So an cire subsidy tun.
300%.
Amma kuɗin da aka cire, ya kamata in ana biyan subsidy shekaran jiya, jiya, yau, a ce gobe an cire subsidy.
Jibi ya kamata na yi feeling, okay, an cire kuɗin subsidy, shi yasa na ga wannan kuɗin subsidy ɗin ya mun kaza. But amma for how many years yanzu an cire subsidy ɗin and there is nothing and we are just managing. So it's a nice policy, a very good one, wanda it's something that you just have to take the bullet ya yi shi kuma, but amma kuma effect ɗin shi mu we don't have anything. Sai kuma second shine floating dollar. I feel we used to pay money ko mu ba da dala ma mutanen that are not fueling the economy in any way. Mutane ne kawai sai karɓan dala su siyar, su yi racketeering, su samu su yi kuɗi kawai. It's not affecting our economy in any way. So sai zo ya yi floating ɗin shi ya mai market.
Who are responsible for the Dollar racketeering?
Of course, I don't want to call names, but it's coming from where the dollar is coming from. It's coming from where the dollar is coming from. So yanzu
That falls down to the people you elect into office.
Of course, ya yi floating dollar ɗin, but we are still not feeling the effects of wannan floating.
You're not meant to feel it. It's not meant for you to benefit from that policy. But the people who are meant to benefit are benefiting. But you and I are not meant to. So that's what I'm telling you. It all falls back to the people you elect into office. One abu.
Sannan kuma I just feel Tinubu's government yanzu yana dawo min da memories ɗin PDP government ne, because when Buhari came, it was totally different from PDP. Saboda sun riƙe, it was only few people that were there that are tapping. Amma yanzu Tinubu ya dawo da wannan kamar PDP power ɗin, may everybody collect.
To an extent.
Yes, because all these decampings da kake gani, people are coming back to APC, is not for free.
He's a chess player. He knows what he's doing.
So He's a good leader.
He knows what he's doing.
Ya daɗe yana bugawa, sun yi gwagwarmaya, they fought military and stuff. He has been in the game for long. So he knows how this game is supposed to be played. And he has been in the background. In fact, Buhari ma su suka kawo Buhari, and kuma it was his time, Emilokan ya ce, kuma ya zo ya kawo. So and I don't think yanzu
For him to be so entitled, ya zo ya ce maka wai it's his turn ma, automatically he has been disqualified. As far as I'm concerned. Well, like, Ya zo ya ce maka wai it's his turn, but he doesn't even care what the people feel or want.
Entitlement.
Kawai he knows that he has done some things in the background and kawai he deserve Kawai Lokacin shi ne.
This is his payback time. Lokacin shi ne kawai. So I
Regardless of what the people want, already, come on, he should be disqualified.
So I feel 2027 is going to be more like Emilokan version 2 ne kawai. Because already tun yanzu 2 years in office, Ana endorsing ɗin shi.
We hope not.
APC has endorsed him already, though na san shine president dama, he has the right to say no. Sai dai in ya ce no ne wani zai contest him.
Mu dai we hope not.
APC has endorsed him. A lot of coalition people have endorsed him. Sannan kuma the thing is, coalition da ake na opposition, I feel it's too early for them to start that now.
Not too early.
I feel it's too early for them to declare what they are doing now. Do your groundwork.
I don't think so.
Do your groundwork.
Ai, kasan har yanzu ba su san me suke yi ba ne ba.
So that's why I'm saying it's too early.
Tsalle-tsalle ne. Ma kai ma na har yanzu baka san me suke yi ba, kai ma kana jin kawai blowbacks ne na abu na moves din.
But when APC came, APC didn't come this way now.
Har yanzu ba mu san da suke zuwa ba. No, but APC met a different system. It was Goodluck Jonathan system. It was a different ball game entirely. This is Emilokan. This is a different player.
I feel that's why you need to keep your plans on the low.
No. This is a grandmaster.
Because once you let this man know your plan already, then you need to get another plan. If you have a plan A, get a B, C or D or other alphabet.
He's not he's not Contesting with these people because he knows what he has done. Ka gani, they are not a threat to him.
They are not a threat.
So wannan tsalle-tsallen da suke yi kawai tsalle-tsalle ce, ai ba kallon su yake ba. Kafin su fito su yi one or two moves, ba in don play like five, six moves. So just they watch them. They counter those moves when don play.
Of course, for Tinubu to come 2023, not part of the government per se, ba za mu ce he's in the government ba tunda ba minister bane shi, ba ambassador bane. He came and he conquered, ya ci zaben. Then I'm sure he has a lot for 2027.
He does. He does. Yanzu position are on the defensive.
So we should just
Like continuously they are on the defensive. Ba nuna min wani wuri da kaga cewa wake sun dan hau offensive. Sun ɗan kai.
Ba Pressure din.
Babu, su ɗin suke jin pressure.
Bai da kenan Pressure.
Su suke karɓan pressure ɗin.
Suke karɓan pressure.
So an ta musu yawa.
Suke karɓan pressure.
Yawa.
So yanzu yau da ka clearing din mutanen.
Amma not even enough. Not as much as I should.
Gashi ka cire hula, ka sa beret.
As much as I should.
Ka ka sa na comrade kenan.
Not A to ai dole a fito a kwamaranci yau ai. Yeah, people know they hear na.
Yau.
Double standards na ban haushi ne.
Abun yana yawa.
Yana ban haushi. Abu haka yake, haka yake kawai shikenan, period. Ba wani cewa Shi wane ne, a wannan babba elder ne, wannan malami ne kawai.
One leg. Wani wani
Baba, if you don't fuck up, you don't fuck up. Until like say you get one title for your name, bros. If you don't fuck up, you don't fuck up. Bagam.
Fuck up is general kawai, ko ma waye ya yi ta.
Baba
Then your title is by the way.
Kawai that one na
Your title is by the way.
Na another matter.
Your title is by the way. But this one na this matter.
Ah, Yeah, bro.
So this is a nice discussion. We'll be back for another matter.
Inshallah.
As usual, matters ba sa ƙarewa.
Sa ƙarewa, kullum cikin ta yake.
To ya za ka mai da hulan naka ne kafin mu yi
Eh to, ai ka san yanzu personality ba ta ɗauke ba tukuna, ai sai kyamaran ta ɗauke sannan ni ma zan yi.
To shikenan, kyamara ta ɗauke.
Yawo ya.